Inda muka yi bayani akan cewa mutum ya fuskanci shi nashi aiki da laifuffukan da yake aikata ma Allah, ya bar himmantuwa da abin da yake ambatawa cewa magabata ne sun aikata na laifi, domin hisabin suna gare su, shi kuma nashi hisabi yana gare shi. Don haka ya ƙoƙari ya gyara zamanai, ya gyara abin da ke tsakani ne da Allah. Kada ya naɗa kai ne matsayin Ubangiji, ya nema sahabbai hukunci yana cewa 'yan wuta ne, wasu kafirai ne da makamantansu. To wani ya turo mini text message yana mini tambaya cewa to ai sahabbai sun yi faɗa tsakaninsu, sun yaƙi kuma sun ɗauki takobi sun fuskanci juna. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce izaltaqal muslimaini, ni ce a'a ba musulmai ne yake ba. Wanda bai iya ya karanta hadisi daidai ba shine yake ta turo ko yana ta kufan baki na cewa zai iya kafurta irin su As-Siddiqul Akbar. Babu inda zai je ya ce izaltaqal muslimaini a ɗauke shi ma ɗalibin karatu, domin wannan almuslimaini ɗin ya maishe shi ya zama kawai maf'ulun bihi. Don haka ya mishi nasba, wa alamatu nasbihi shine ya'un ɗin nan da nunun ko, wanda ba haka ba ne, fa'ili ne, domin mu'minan biyu su suka yi faɗa, fa'ili ko marfu'i ne, sai zama izaltaqal muslimani, izaltaqal muslimani, idan musulmi biyu suka yi faɗa suka fuskanci juna bisa faihima da takubbansu, to falqatilu wal maqtulu finnari, wanda ya kisa da wanda aka kashe cikin wuta yake. Sai nace to ainihin hujjar da yake son ya kafa mata doki kanshi, tunda shi yana goyon bayan ɓangare ɗaya ne, shi kuma hadisin ya ce duk biyu ɗin gabaki ɗaya duk 'yan wuta ne, falqatilu wal maqtulu finnari. Don haka ya hukunta su gabaki ɗaya ce kuma duk 'yan wuta ne, Annabi bai zama da mutumin kirki ko guda ba. Kun ga ba zai yi ba. Yana cikin silsila as-sahiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari, ya ce Allah ya yi dubi cikin zukatan bayi, ya ga mafi tsalkakuwar zuciya ita ce zuciyar Annabi, don haka ya zaɓe shi ya ba shi manzanci. Sa'annan a cikin al'ummar Annabi ga baki ɗaya Allah ya game, ya yi dubi sai ya ga zukata mafi tsalki, sai ya kwaso su ya ce to su ne sahabban Annabi, za su kasance sahabbai ga Annabi, su zamo wazirai masu ba shi shawara, sa'an nan su yaƙi tare da shi. To kuma ya za ka yi musu bugun ɗiyan kaɗi, ka yi ɗan mai kan uwa da wabi, ka ce ga baki ɗaya ka game ga baki ɗayansu ‘yan wuta ne, ko kuma ka zaɓi wasu ka ce ‘yan aljanna ne wasu ‘yan wuta ne, ya za ka yi haka? Kun ga wannan ba daidai ba ne. Ga baki ɗayansu mu a gurinmu mutanen kirki ne. Hadisin ya ɗora shi ne ba a bagiran shi ba. Da ko ya san bagiran hadisin da ba zai faɗi wannan ba. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, Allah madaukakin sarki ce idan ɓangare biyu na mu'minai suka yi yaƙi suka yi faɗa, to ga su sun yi faɗa da junansu kuma duk Allah ya kira su mu'minai, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Ashe suna iya su yi faɗan kuma su zamo mu'minai. Wancan hadisin maganar da yake yi, wannan ya yi faɗa akan barna akan ƙarya, shi ma wancan ya zo ya yi faɗa akan ƙarya, a zo a kara a kashe juna. Ƙila musulmi biyu sai in zo gidanmu da gidan waɗancan suna faɗa, sai mu taru mu zo da makamai mu kashe junanmu, to falqatilu wal maqtulu fin nari. Amma ni ina faɗa ina ganin ina kariya haƙƙin Allah, shi kuma wancan yana gani yana yaƙi na ne yana kare haƙƙin Allah. Kowannenmu yana kallon wani bisa ga kuskure. To idan mun yi To shine aya ke nufin wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma alal ukhra ko fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. To kaga sai mu yi amfani da wannan ayar, wanda wannan shine hukuncin da ke kan sahabbai. Bangare suna kallon irin kisan gila da aka wa Usman bin Affan. Sahabbai sun tafi wajen aikin hajji, aka samu wasu 'yan baranda, 'yan adawa suka zo suka taru, wasu daga ƙasar Basra, wasu daga ina, ga su da matuƙar yawa, sun fi su 6,000, suka taru suka kashe Usmanu. Wanda lokacin da Ali ya ga gawar Usmanu, kuka ya fashi da ita, kuka yake yi yana faɗin sai da ya ji cewa kamar ƙwaƙwalwar shi ta birkice, ya riƙa jin ba daɗi, ya riƙa jin abin ma bai san yadda zai ciwa ba. Ya ɗaga hannu yana Allahumma inni abra'u minka min dami Usmana, ya Allah ni na bara gare ka min dami Usmana, daga jinin Usmanu bin Affan. Allahumma inni abra'u ilayka min dami Usmana, Allahumma inni abra'u ilayka min dami Usmana, haka yake faɗi. Ya bara shi bai kashe Usmanu ba ko bai sa hannu wajen kashe Usmanu ba. Yace laqad fasha aqali yawma qutila Usmanu. Wallahi hankalin shi ya tashi, hankalin shi ya fita daga cikin kanshi, ya fita cikin hayyacin kanshi lokacin da aka kashe Usmanu. Yace wa ankartu nafsi, sa'annan kuma na kyamaci rayuwata a wannan lokacin. Don haka yana tsananin son Usmanu, har yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa mala'ikun Allah ma kunyar Usmanu bin Affan suke ji, mala'ikun Allah ma kunyar Usmanu suke ji. Wanda hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2401. To mu kalli wannan, Ali ya yi kuka, ya yi baƙin ciki ga mutuwar Usman. Don haka muna da shaida ba Ali ya kashe Usmanu ba. To amma duk musulmi suna wajen aikin hajji, an kashe Usmanu, gagawar Usmanu kwance, mutumin ga mai girman daraja wanda Annabi ke girmamawa, wanda Annabi ya fi kunya shi bisa ga kowa a duniya. To amma kuma gashi kwance cikin jini, kuma ya mishi kisan gila. To abin bai yi daɗi ba. Duk musulmin da ya zo ya kalli gawar Usmanu sai ya juya. Wanda duk ya kalli gawar Usmanu ya tuna da matsayin Usmanu wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya kasa jurewa. Don haka garin Madina ya cika da kuka, wanda ɗaukacin al'ummar musulmi duk suna wajen aikin haji. Waɗanda suka kashe shi sun kashe shi ne domin su jawo zargi ga Imamu Ali, a riƙa zargin kamar Ali ya kashe shi. Domin lokacin da za a naɗa shugabanci, Umar ya zaɓi mutum shida. Umar Alfaruk ya ce duk wanda aka naɗa ya cancanci shugabanci. Wanda daga ƙarshe aka bar mutum uku, uku suka janye. Uku ɗin da aka bari su ne Abdurrahman bin Auf, Usman Ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Abdurrahman ya ce ya janye, to amma kuma zai je ya nemi shawarar sahabbai ya ji cikin biyu ɗin nan wane ne aka zaɓa. Aka yi shawara aka zaɓi Usmanu. Ali ya yi mubaya'a nan take. To idan an kashe Usmanu kuma Ali na gida, sauran musulmi na wajen aikin hajji, shin wa za a zarga? To da sun ka kashe Usmanu kuma sai sun ka dawo sun kawa Ali mubaya'a. Don da an dawo sai a iske gagawar Usmanu ga Ali bisa kujera ya haye yana mulki. Sai me? Sai zargi ko? To kulle-kullen Yahudu ne. Sun yi unhani da Abdullahi bin Saba al-Yahudi, wani gungume munafiki, wani ba Yahudi ya zo domin ya kura wannan wutar a cikin addinin Musulunci. Sun yi fada da Kiristiyaniti, sun cinye Kiristiyaniti. Don haka yanzu zai a fati Islam. Wannan yasa ya zabura Abdullahi bin Saba ya yi kamfen a cikin jahilai, suka taru suka bi shi. Akwai ma lokacin da suka zo suka cimma Ali, Suka ce ya Ali, ya ce na'am. Sun ka ce anta huwa, kai ashi. Kaga sai ya ɗauka ƙila surukin manzon Allah ko ɗan uwan manzon Allah, sai ya ce na'am. To kai ashi, sai ce man ni awwa. Sai Abdullahi bin Saba ya dibi al'ummar shi, ya dibi Allah, ya ce Allahu, ya ce kai ne Allah. Sai Ali ya yi kalima, ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a hura mai wuta, aka kama su, ya ce a jefa su cikin wuta a ƙona. Ya ce falan mara aitu amuran amuran munkaran, ya ce ujishtu nari wadda auto kambara. Lokacin da na ga al'amari al'amari a binki, ya ce sai na hura wutata, sai na kira bawana da ake kira kambar, ni ce duka a ƙona su a ciki. Daga baya aka baiwa Ali shawara cewa ai ba a ƙona mutum da wuta, Allah ɗaya ke azaba da wuta. Ya rabu da su. Da ya rabu da su ma domin tsaurin kai, sai suka ce wallahi ba mu ma taɓa shi da kai Allah ba sai yanzu, domin ba mu azaba da wuta sai Allah, kuma ga ka kai kai azaba da wuta. Ku dubi wannan. To don haka su ja zargi ga Usman, ga Ali. To sai zargin bai yi ba. To sai dai ƴan uwan Usmanu da waɗanda suke tausayin Usmanu suka ce to mun yarda da shugabancin ka Ali, amma da sharaɗi ɗaya: waɗannan da suka kashe Usmanu ka kamo su ga baki ɗaya a yi musu hukunci. Ali ya duba, to waɗannan da suka kashe Usmanu sun fi mutum 6,000. Yau a ce an kama mutum 6,000 an kashe su ɗaya rana, ƙaramin al'amari ne? Da yanzu duniya na nan nawa musulmi gorin cewa an kashe mutum 6,000. Addinin musulunci addinin ta'addanci ne. Sannan gashi an samu baƙin musulmi da dama su zo su zura ido suna kallo ana yankan mutum 6,000. Idan aka kashe mutum 6,000, gidan wa an karaga? Babu gidan da ba a kashe wani ba. To balle rundunar gari guda kawai ta Basara mutum 6,000 ne, banda sauran rundunoni. Don haka ya ce a tsaya a bi a tsanaki a ga yadda za a yi a ƙwato jinin Usman. Shi ko Usmanu lokacin da ake batun kisan shi, ya tara sahabbai ya ba su shawara, ya ce wasu sun ce in aje shugabancin nan domin in huta, in tsirar da rayuwata. Sai Abdullahi bin Umar ya miƙe, Annasik, ya ce ka aje shugabanci? Ya ce to idan ka aje shugabancin kana tsere masu bika duk inda ka shiga kuma su kashe ka? Ai ba za su kasa kashe ka ba. Sannan idan ka aje shugabancin yana sa ka dawwama duniya baka mutu ba? Koko yana ƙara ma kwana ɗaya a duniya sama ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiban maka na ajali? Ba za ka mutu ba sai da Allah ya ce ka mutu. Don haka mu ba mu baka shawara ba. Gashi kuma annabi ya bashi labari, to annabi na raye. Ya ce Allah zai baka wata, zai sanya maka, inna Allah muqammisuka qamisan, Allah zai sanya maka wata riga. Ya ce idan munafukai suka yi nufin su cire wannan rigar, to fala takhla'aha, kada ka cire ta. Ko ba komai ba ne shi kanshi ya sani face khalifanci. Gashi kuma yana mafarki annabi, annabi ma na nuna mishi ya yarda da shi ko? Sannan gashi Allah yana sa mu'minai suna mafarki. Zaid bin Kharija gashi ya mutu, kowa ya san ya mutu, ya miƙe daga mutuwa. Ya ce wa mutane ku riƙi khalifan ku na musulunci, Usmanu mutumin kirki ne. Gawa ga ta ta mutu, an san ta mutu, amma kuma ta yi magana. An cire kan mutum, ga kai na magana babu gangar jiki, ga kai na magana yana faɗin khalifan musulunci mutumin kirki ne. Bai sa ko mutanen nan suka fasa cewa sai sun cire shi daga shugabanci ba. Yana bisa mimbari ma har jifa shi suka yi. Don haka musulmi suka ce kada ya cire. In ya yadda aikata haka, gobe duk wanda aka sake sawa kuma sake taro za su yi su ce cire shi za su yi. An fara kenan, musulunci ya shiga cikin wani tusku. To ba gushe ba haka har daga ƙarshe suka kashe shi. Yana azumi kuma yana karatun Alƙur'ani. Mutumin da annabi ya riga ya faɗa mishi, In ma zunubi zai ta yi ya rayuwa ta je ya aikata, mala'ikun da ke rubuta zunubin shi sun kece littafi, sun kalla alƙalami. Eh, malma shi ita ya Usman. Mutumin da yana cikin 10 ɗin da suna da certificate na aljanna to a nan duniya. Sannan certificate ɗin da aka bashi ta aljanna Usmanu ta fi certificate 10. Sannan mala'iku kunyar Usmanu suke ji. Idan Usmanu na tare da annabi za su so mishi da wahayi, kunya suke ji. Annabi ma wata rana ya ɗan naɗe wandon shi, sai aka ce ga Abubakar ne ce shigo, ga Umar ne ce shigo, daga Usman ne ce a tsaya. Sai da ya tafi ya kimtsa, ya sa tufafin shi na girma, sa'an na ya fito ce shigo. Aka ce Abubakar da Umar sun shigo, baka yi haka ba. Ya ce to yana jin kunyar Usmanu. Ya ce eh, ba zan ji kunyar wanda duk da mala'ikun Allah kunyar shi suke ji ba. To wannan kisan na Usman ya faru ne kun ga bayan wucewar Umar ko? Wanda shi ma Umar ba Yahudi ya kashe shi. Menene ba Yahudi? Mutumin ƙasar Iran ne, Abu Lu'lu'a al-Majusi, shi ya kashe shi. Wanda yanzu haka a Iran akwai masallatai ma na Abu Lu'lu'a al-Majusi wanda ya kashe Umar. Shi can girma ya samu masu yi mishi masallaci da sunan shi. Kwanaki 3 gabanin wafatin Umar, garin Madina ya cika da kuka, ba a ga masu yin kukan ba. Ba ƙirƙirwa ne ba, yana littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani. Kuka ake ji, ba a ga masu yin kukan ba. To dama annabi ya ce da an kashe Umar to fitina za ta yawaita cikin addinin musulunci. Shine ƙofa wadda ta tare fitina. Haka ko ya faru, aka kashe shi. Tunda aka kashe shi ba a samu zaman lafiya ba. Don haka ɓangaren sahabai suka tafi suka yaƙi Ali, shi kuma yana yaƙin su. Suka ce lalle lalle sai ya yi unhwani da hukuncin Allah, ya yanke hukunci kan waɗanda suka kashe Usman. Shi kuma ce lalle lalle sai an bi a hankali a hankali, ba a yin abin nan da garaje. To ka ji dalilin faɗa. Akwai wanda ke faɗa cikinsu domin ya yi kariyar tukunyar gidan shi, ko domin ya yi kariyar ƙabilar shi, ko domin ya kare wani abu na duniya? Don haka faɗan da suka yi ba su yi shi don duniya ba, ba irin faɗan da muke yi na a yau ba. Don shi ne Imamul Qurtubi a ainihin tafsirin shi, juz'i na 16, shafi na 211, daidai tafsirin aya ta 9 a Suratul Hujurat, yake cewa la yajuzu an yunsaba ila ahadin min sahaba qat'un maqtu'un bihi. Yace bai halatta a jingina ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama qat'un, wani kuskure, maqtu'un bihi, wanda za a yanke a ce kai baka da gaskiya. Wannan faɗan ba a haka nan, bai halatta. Yace iskanu kulluhum ijtahadu fi ma fa'aluhu. Yace domin ko dukkaninsu kowannensu ijtihadi yayi, kowannensu wata aya ya ɗauka ta Ƙur'ani da wasu hadisai, yana ganin cewa yana kan gaskiya. Don haka kowannensu yana bisa ijtihadi. Shi ko mai ijtihadi idan yayi daidai yana da linkin lada, idan kuma yayi kuskure ba zunubi gare shi ba, kuma lada ke gare shi. Don haka ya ce iskanu, saboda ko sun kasance kulluhum gabaki ɗayansu ijtahidu, sun ijtihadi ne fi ma fa'aluhu, cikin abin da suka aikata, wa aradullah, kuma sun yi nufin Allah ne azza wa jalla, ba sun yi nufin samun wani abu na duniya ba, sun yi ne don Allah kurum. Yace don haka wa kulluhum lana a'imma, dukkaninsu gabaki ɗaya wallahi shugabanni ne gare mu, abin koyi ne gare mu. Ya ci gaba da magana har ya kai ga cewa haza ma'a ma qad warada min al-akhbari min turuqin mukhtalifa anin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace wannan abin da muka ambata tare da abin da ya cizgo na daga hadisai ta hanyoyi daban-daban waɗanda suka saba ma juna daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, anna Talhata shahidun yamshi ala batnil ardi, cewa Talha dan Ubaidillah shahidi ne wanda ke yin tafiya a doron ƙasa.
Wanda cikin waɗanda suka yaƙi Ali mun san daga cikin manya-manya akwai Talha bin Ubaidillah ko? Wanda wannan Talha ɗan Ubaidillah ko jiya na ya bayani shi. A lokacin yaƙin Uhud da aka je wajen harbin annabi, wa ya ba da jikin shi ya yi garkuwa ga annabi? Shi ya tara hannu aka same shi. Ya sake tara hannu aka sake halbuwa, mashi uku ga shi laƙe ga hannun Ɗalha, don haka hannun Ɗalha ma guda paralyze yake. Wa ya kare da wannan hannun? Annabi Muhammad. Bai gama wannan aikin gaba sai ga mala'ika Jibril ɗauke da aya, ɗauke daga wahayi min rabbil alamin. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Cikin mu'minai akwai zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah. Wa minhum man qada nahaba, cikin su akwai waɗanda sun biya buƙatarsu, sun aikata aikin da Allah ya yi musu alƙawali wajibi ne su yasa su aljanna. Annabi ya ce to Talhatu min man qada nahabahu, Talha na cikin waɗanda sun biya buƙatarsu. Ya ce man sarrahu an yanzura ila shahidin yamshi ala batsanil ardi, a wata ruwayan man sarrahu an yanzura ila ahalil jannati yamshi ala batsanil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Mai son ya ga shahidi, ya ga ɗan aljanna yana tafiya bisa doron ƙasa, to ya dube zuwa ga Ɗalha ɗan Ubaidillah. To wannan Ɗalha yaƙin Ali ya yaƙa, kuma a cikin yaƙin aka kashe shi. To ana nufin kenan maganganun da annabi ya faɗi can baya ƙarya ne ya yi? To ga annabi ya ce ɗan aljanna ne kuma ya yaƙi Ali. Don haka yaƙin da suka yi su nasu yaƙin falƙatilu wal maqtulu fil janna ne. Ma dama dai sahabin annabi ne. Shi na ya ce to wayannan hadisan sun cizgo ta hanyoyi daban-daban cewa Ɗalha shahada zai yi, shahidi na yana tafiya a doron ƙasa. Ya ce falau kana ma kharaja ilaihi min alharbi isyanan, da abinda Ɗalha ya fita gare shi na yaƙin da yayi na Ali, da ya yaƙi Ali da saba ma Allah ne, to lam yakun bil qatl fihi shahidan, da bai zamo shahidi cikin wannan yaƙin ba. Wanda duk ya tafi wajen yaƙi yana matsayin mai saba ma Allah, in ya mutu yaƙin yayi shahada? Kun ga bai yi shahada ba. To amma kuma Ɗalha yayi shahada, kenan Ɗalha don Allah yayi yaƙin. Ɗalha yayi shahada daga bakin da bai ƙarya, in huwa illa wahayin yuha. Yace wa mimma yadullu ala zalik, wa mimma yadullu ala zalik, daga cikin abin da ke nuni akan wannan, ma qassaha, abin da ya inganta tabbas, wanta shara kuma ya yaɗu min ikhbari Ali, na labarin da Ali ya bayar lokacin da aka kashe Ɗalha, aka kashe Zubairu bin al-Awwam. Zubairu ɗan ɗan Safiya ne, Safiya kuma ita ce gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda lokacin da Wahashi ibn Harbin ya kashe Hamza lokacin yaƙin Uhud, aka guggunce gaban Hamza, aka buɗe cikin Hamza, da annabi ya zo turbuɗe shi, ya ce na so in bar gawar Hamza a haka, tsuntsaye da dabbobin dawa su zo su cinye naman shi, ya zai in an yi busa a cikin ƙafo gobe lahira, gobe kiyama, kowa zai fito cikin ƙasa, shi Hamza ya kasance ba cikin ƙasa zai fito ba, Allah zai fitar da shi ne daga cikin jikin, daga cikin cikin dabbobi da tsuntsaye. Haka annabi ya faɗi, ya ce ba don Safiya ba da na aikata haka. Ashe kun ga annabi na raga ma Safiya ko? To ɗan ɗan Safiya ne, Safiya kuma gwaggon manzon Allah ce, da ita da mahaifin manzon Allah Abdullah mahaifinsu ɗaya. Don haka ashe Zubairu to bashin manzon Allah ne, amma kun ga bai goyi bayan Ali ba, da yaƙin gida da gida ne Ali zai goyon baya, to amma ko bai goyi bayan Ali ba, aka zo aka kashe shi cikin yaƙin. Ali ya rungumi gawarsu yana kuka yana faɗin ya laita ni kuntu turaba, ya kai cuna ina ma a ce na kasance turɗa, ina ma a ce na kasance wani ɗan haki can ya shiga hanya, yau gani a ce cikin tawagata wani ya zo ya kashe Talha ɗan Ubaidillah, wanda annabi ke cewa li kulli nabiyyin Hawar ya ce wa hawari Zubairu bin al-Awwam. Kowane manzo yana da hawari waɗanda Allah ya ambata hawari yuna na Annabi Isa ko? Ya ce to kowane manzo na da shi, ya ce to ni guda ke gare ni, nawa shine Zubairu dan Awwam. Kuma lokacin da aka ba Ali certificate ɗin aljanna, a wannan lokacin an ka ba Zubairu certificate ɗin aljanna. Su 10 ne aka ba certificate tare, al'ashara al-mubashsharuna bil janna, waɗanda wallahi Allah ya wajabta dole sai sun shiga aljanna. To tare an ka ba su. To da ya zo ya duka yana kuka gun gawar, sai ga wani mutum wanda ake kira Ibnul Jarmus ya zo da takobi, yana alfahari, yana faɗin ya kashe ɗan Safiya. Sai Ali ya ɗaga kai ya dube shi, ya ce abi katli ibn Safiya yuftakar, ga kashe ɗan Safiya ake alfahari? Mamaki Ali ke yi, ga irin wannan mummunar aika aikan ake alfahari. Ya ce wallahi laqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu qatilu ibn Safiya fin nari. Ya ce wallahi na ji manzon Allah na cewa wanda zai kashe ɗan Safiya, wanda zai kashe Zubairu ɗan wuta ne. Ya ce don haka ka tafi, wallahi wuta ka yi. Sojan Ali na ku. Ali ya duka kuka yake yi, yana zubar da hawaye. Ka duba littafin Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabiru Tahatal Mihna, Imamu Ahmad, hadisi ya tabbatu. Ka duba Mu'jam Al-Kabir na Imamu Tabarani. Ka duba littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi. Ka duba littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1877, da littafin Zilalul Janna, hadisi na 388. Hadisi ne tabbatacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Don haka me za mu yi alfahari cikin wannan yaƙin? Shi yasa mai risala ya ce wal kaffu amma shajara bainahum, ko da kamewa ga abin da ya faru tsakanin sahabban, kada ka kutsa kanka. Duka waɗannan labaran da ake ta karanta wallahi ƙarya ce, ƙarya ce wallahi. Da ma karatunsu ko ɓata lokaci gare su, gwamma ka koma ma ka saurari kukan jaki, wannan ya fi su. Sai dai muna roƙon koyaushe Allah ya ƙare shiryar da mu. Mu ba mu ce muna bisa shiriya 100% ba. Ni mai magana na sai na da nawa kurakurai. Ina roƙo Allah duka ya gafarta min nau da na sauran al'umman musulmi. Ina fata Allah ya gwada muna gaskiya, kullum lalabenta muke yi. Kuma duk inda gaskiya take, ina roƙo Allah ya sa in mutu a kanta. Waɗanda ba su bisa gaskiya ko ban fatar Allah ya ma kowa azaba. Ina fatar Allah ya shiryar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya kuka yake ga al'ummar shi. Ya karanta aya, Annabi Ibrahim yana roƙon Allah, yana faɗin in sun biye ni sai min da'a, wanda duk ya min da'a fa innahu minni, wa man asani, wanda ya saba mini fa innaka gafurur rahim. Ya karanta Annabi Isa shi ma yana kafa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya fashi da kuka yana sallah, yana Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati. Bai sauke hannu ba sai da aka aiko mishi mala'ika Jibril ya faɗa mishi cewa wallahi a gobe kiyama Allah zai ba shi dama a cikin al'ummar shi wadda shi kanshi sai ya ji cewa ya gamsu, sai ya ji cewa waɗanda suka shiga aljanna a cikin al'ummar shi sun isa haka nan. Don haka ba abin da ake guri na ba na wani ya shiga wuta ko wani ya samu wata azaba daga Allah. Muna roƙo Allah da mu da su duka inda muke da kuskure Allah ya ganar da mu, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa.